Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 17. Ta girgiza kai tana faɗin, "A'a Anti Sa'ida, ba zan ja miki magana ba. Ya ce ta aiko ni wai ki sauko za yanzu ki ga lefen amarya za a tafi kaiwa." Na ce da ita ai ba sai na gani ba, su kai kawai. Ta kamo hannuna tana cewa ki yi haƙuri kawai ki je, kar akan wasu banzayen kayan lefe a ci miki mutunci a gaban jama'a. Kai na kaɗa na juya na ɗauko mayafina na yafa muka sauka tare. Lokacin ana ta furfuto da akwatunan daga ɗakin Iyam. Abin ya ɗaure min kai. Ban taɓa sanin ana haɗa wani lefe a ɗakinta ba. Ko da yake a sha'anin kuɗi, ƙila a rana ɗaya aka haɗo su aka ajiye, sai yau da za a kai aka bani damar gani. Kujera ɗaya muka zauna ni da Lubabatu, har lokacin tana riƙe da hannuna tana tausata a hankali, gudun kar su je ta su babbake ta da masifa. Tana ta min 'yan hira duk don ƙarfafa min gwiwar in daure in nuna musu abin da suke ta rawar kai a kai ba komai ba ne a wajena. Haka aka jere shegun akwatuna guda 16, kowace akwati aka buɗe makil take da kaya na alfarma. Bakin kowa ya buɗe sai maganganu ake da irin ƙoƙarin da ya wajen haɗa kayan. Ita kuma yaya na faɗa musu ai wadda za a auro ɗin ba 'yar ƙananan mutane ba ce. Mahaifinta mai kuɗi ne, kuma ita ma yarinyar tana aikinta a wata babbar ma'aikata. Har tana faɗar sanadin haɗuwar tasa a jirgi ne lokacin da ya dawo daga Dubai. Iyam ta ce, "Ai wallahi sai yanzu ne Shalele zai yi aure. Yarinya 'yar boko ba ce ma zaune ba, ga ta lafiyayya, dan da suka je duk wannan gwaje-gwajen da ake a asibiti an tabbatar da lafiya kalau take. Ga kyau kamar ka sace ka gudu, fara da ita tas, 'yar manyan gida ce fa, dan babanta ma ba a ƙasar nan yake zaune ba." Farcin nata ya yi matuƙar bani mamaki. Wato duk wanda ya san a yanda na auri Nazifi da yanda ahalinsa suke a baya, la shakka sai an yi rubutun babban littafi na butulci a kansu. Ni ne duk ɗage-ɗagen kayan da suke ta yi kaina na ƙasa. Na ƙagu su tattare su kwashe kayan su, nima in tashi in bar wajen. Ƙawar Iyam ta kira sunana tana cewa, "Uwar gida, baki ce kaya sun yi ba." Iyam ta yi taraf ta ce, "Tana baƙin ciki ai bata faɗa ba. Wa ya san me ke zuciyarta ma yanzu? Ku yi ku yi a rufe su kafin ta cinna musu wuta." Ni dai ban ɗago ba, kuma ban yi magana ba. Ban da kuma niyyar cewa ƙala. Duk da irin shewar da suke yi na daɗa ƙona zuciyata. Kuma dama na san an kira ni ne na zo ɗin, ba don komai ba sai don a ƙuntata min. Umma har faɗi take waito duk irin hidimar da Nazifi ya yi min har na yi baƙin ciki da aurensa, ko hidimar da yawa matar da zai aura in dai ba rashin halacci irin nawa ba. Kuma banda abuna, ɗan miji ai ɗanka ne. Idan ta zo ta haifa duk tsiya ni ma ai na ce ɗana. A wannan lokacin ne Anta Aisha ta shigo. Sallamar ta ce ta sa na ɗaga kai. Ta ci kwalliya ta caɓa ado tana taunar cingam kamar wata 'yar mata. Ni ban lura ma babu ita a wajen ba ai sai yanzu. Yaran da suka shigo da kuloli ta kalla ta ce, "Ku kai can ku ajiye." Sai ta ƙara cewa, "Iyam, yamma ta yi fa, kar dare ya yi mana a hanya. Kin san sun ce a yau za su wuce da lefan can Abuja wurin kakarta. Ga kulolin kayan garan can a mota. Kajin kuma da aka soya gaba ɗaya kula uku ne. Na ɗebar wannan 'yar a ciki gashi can a leda. Dublan da alkakin ne dai gashi nan kula guda an bar mata." Haka suka ɗunguma gaba ɗayansu suka tafi. Tsabar yawan su motocin gidan biyar aka ɗiba. Bayan fitarsu na tashi na bar wajen, ban ko bi ta kan kulolin da aka ce na ɗauka ba. Ina jin Iyam na ƙananun maganganu akan na raina abin da aka bani. Ita ma ban kula ta ba, na yi gaba abuna. Kaza dai ba zan ɗauka ba, don ba yunwarta nake ba. Dublan da alkaki duk bana ci, su ne mayunwatansu. Da daddare ina kwance sai ga Nazifi ya shigo ɗakina da munafukan akwatunansa guda biyu wai na faɗar kishiya. Baƙin ciki ya tokare ni. To ai ko lokacin da zai aure ni sanda bai da uwar komai, akwati biyun ya shaƙo min da kaya da ƙaramar jaka bako ɗaya. Don haka ko kallo bai ishe ni ba shi da kayansa na juya masa baya. Ina jin yana faɗin wai ko na raina ne. Ban ce masa kanzil ba, na yi masa kamar ina bacci. Ya gaji da tsayuwarsa ganin ban da niyyar kula shi, ya ce, "Allah ya gani na fita hakkinki. Ga su nan, ki ɗauka ko kar ki ɗauka ruwanki. Kuma idan akwai wani abin da kike da buƙata sai ki faɗa min." Yana faɗa yana juyawa ya fita ya bar min akwatunan. Ai kamar an finciko na haka na miƙe na duro a kan gadon. Ƙafa na sa na dinka tura akwatunan har na kai su bakin ƙofa kana na cilla su waje. Kallo na ya tsaya yi da mamaki Da takaicin jefa masa kayansa da na yi gaban ƙafafunsa. Na kalle shi na banka masa harara tare da jan tsaki na danna ƙofata na rufe tare da sanya maƙulli. Babu yanda bai da ni ba akan na buɗe ƙofar na ƙi, har da min barazanar zai kira Abba a waya ya faɗa masa rashin mutunci na gaba gaba yake yi. Ni inda zai kira ɗin ma ai da daɗi zan ji. Don ko banza ƙila sanadin rabuwar mu kenan. Don na lura ba zan tsani Nazifi ba in ba rabuwa muka yi ba. Wai duk yanda na kai da ƙoƙarin danne abin da ke tasowa daga ƙuryar zuciyata, amma hakan ya faskara. Ban taɓa tsammanin Nazifi zai ci fuskata irin wannan wanda ya yi min ba a yau. Kawai na fashe da azababban kuka mai ƙaramin sauti saboda Rumana da ke ɗakin. Babu abin da nake buƙata a wannan lokacin irin na samu kafaɗa da zan kwantar da kaina, in zubar da hawaye har da lallashi. Sai dai ba ni da kowa cikin wannan gidan. Allah ne kawai gatana. Yau in a ce ka haifa ma, ko a wannan kafaɗar ɗan naka, ka yi kuka duk da hawayen uwa rauni ne ga 'ya'yanta. Na jima ina kuka sosai kafin na iya rarrashin kaina. Na yi kuka, kukan da ban taɓa irinsa ba tun bayan da abubuwan suka canja a gidan nan. Ban san a dalilin auren nan ba. Kuma ya rayuwata za ta ci gaba da tafiya a cikin gidan. Bayan na idar da sallar isha'i na yi jigum, ina ta faman tunani iri-iri na game da rayuwar aurena. Ya kuma za mu ƙare yayin da waccan ta shigo? Ita ma irinsu ce? Me aka faɗa mata game da ni? Na san dai ba za ta taɓa zama irina ba. Rumtsa ido na yi ina ji ana nokin ƙofa, na tashi na buɗe. Kuma da alama aiken zuwan gayyar tsiyar ne. Ban san ko uwar da zan yi musu ba. Ba zai wuce zancen abinci ba, tunda na ji ba su jima da dawowa ba. Ni kuma yanzu dai in ba uwata da ubana ba, wallahi babu wanda ya isa ya saka ni shiga kicin na dafa masa abinci. Don ko mai gidan yau sai dai ya ci a inda yake zuwa zance, ko in ya rage na rana ya ci. Nokin ɗin ƙarshe ne ma Rumana ta ce, "Anti, please ki buɗe min." Ba zan iya ƙin buɗe mata ba, don Allah ya sani yarinyar ta shiga raina, musamman da Allah ya sa ta gane hanyar daidai. Duk da ba wani yarda na gama yi da ita ba, tunda jinin yaya ne ke yawo a jikinta. Na miƙe na ƙarasa na buɗe. Tana jin na cire key ɗin kuwa ta yi saurin danno kai ta shigo ta mayar da ƙofar ta rufe tana cewa, "Anti, sauri saka key." Kallonta na tsaya yi duk a tsorace na ce, "Ke lafiya?" Ta ce fuska kamar za ta yi kuka, sai kuma ta rungume ni tana saka kuka tana faɗa, "Anti, ki daina fushi da ni don Allah. Na daina yi miki duk abin da nake yi miki. Wallahi ba zan ƙara ba, an yi mana wa'azi a islamiyyar mu, ina son ki anti." Na janye ta ina cewa, "Na ji, yanzu ya aka yi?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Don haka na mata nuni da ƙofar ina cewa, "To je ki sai da safe." Na faɗa hatsale don haushin kowa nake yi, haushin Nazifi da ya shafi kowa. Ta kama hannuna tana ta min rantsa-rantsa da ba na haƙuri har dai na haƙura na ƙyale ta. Sai da na koma na zauna ina lazumi kana take ce min wai haka aka ce su je su faɗa wa abbansu suna jin yunwa kuma tun rana ban ba su abinci ba. Shine ita ta gudu Atika kuma ta tafi. Gajeriyar dariya kawai ne. Na rasa wannan bala'i nasu na rashin son zama na lafiya a gidan. Haka kuma na rasa masifa da jarabar da ke cikinsu da duk abin da ke faruwa har abin da ya faru a yau ne. Nake jin Nazifi a raina. Rumana ta miƙo min homework ɗinta in yi mata. Na karɓa na duba sai na ga English ne, kuma turancin kam ya fi ƙarfin kaina tun da dai ni ba wani jinsa nake sosai ba. Balle har ma na wani iya abin da aka bata ɗin. Na ce ta tashi ta kai wa Fati ta yi mata, amma ƙememe yarinyar nan ta ƙi, wai sai da safe, yanzu idan ta fita za a iya dukanta. Bayan na gama jin karatun da aka yi musu a Islamiyya sai ta kwanta bacci. Ina zaune har ƙarfe 9 kan darduma na kasa kwanciya. Haka ban san ma tunanin da nake yi ba. Hannu na miƙe na ɗauko wayata ina sauke ajiyar zuciya. So nake yi na yi waya da wani ko na ɗan ji salama cikin zuciyata. Bashin kamfani na ciyo na ₦100 na danna kiran Maman Yasmin. Ko da ta ɗaga wayarta, muryarta da nuna tsananin damuwa take tambaya ta lafiya a wannan daren haka. Ban san lokacin da na fashe mata da kuka ba ina cewa, "Maman Yasmin, aure zai ƙara." "Aure? Nazifin ne zai ƙara aure?" "Eh Mama Yasmin, ɗazu ma suka kai lefe na jibi ɗaurin auren. Ban san ya zan yi ba Mama Yasmin. Ina ga so yake ya kashe ni. Wallahi haka zuciyata ciwo take min. Kuma Mama Yasmin ina son sa, ba na son waya ta wata ta yi silar raba ni da shi." Maman Yasmin ta yi wani murmushi da sautinsa ya fidda jin daɗi ta ce, To kuma sai mene na kuka, Sa'ida? Sai me dan Nazifi gayyar tsiya zai ƙara aure? Ki yanzu har wani kishinsa kike bayan bai ganin ki da mutunci daidai da ƙwayar zara? To ni wallahi ce nake ma kin daina son sa. Kina dai zaune ne da shi jiran ƙaddarar da ta zo ta haɗa ta zo ta raba. Sai kuma ta numfasa ta ƙara cewa, in faɗa miki gaskiya, wallahi na yi mugun jin daɗi ba kaɗan ba. Ai gwara ya ƙaro auren ya kawo wacce za ta ci kutumar ubansa ta gasa masa aya a hannu, da shi da duk 'yan uwan nasa, tunda ke kin kasa ƙwatar wa kanki 'yanci. Allah ne ya dube ki ya kawo miki mafita. Saboda haka ki bar damun kanki, ki zuba ido ki yi kallo kina daga kwance, za a rama miki duk abin da aka yi miki. Da yardar Allah auren nan sai ya saka su sun yi baƙin ciki. Baƙin ciki irin na tarin duniya. 'Yan bantan uba marasa mutunci za su auro dodai da rashin mutuncinsu ne. Dan ba za su samu wacce za su juya irin ki ba, nusarar banza da haƙurinta ke halakar da ita. Haka mama Yasmin ta dinka zazzaga bala'i. Ita da na kira ta kwantar min da hankali. Ƙarshe sai gashi zage-zagen da take yi ya haɗe har da ni. Wai saura in bari kuma idan amaryar ta zo na bata wuri ita ma ta taka ni son ranta. A wannan gabar ba shawara ko haƙuri za ta bani ba, har gida za ta zo ta yi min mugun dukan da zan kasa motsi. Yashek ne ya amshe wayar daga hannunta don yadda take bambamin bala'i tamkar ita za a yi wa kishiyar. To da yake shi ma yanzu ya san komai dangane da halin da nake ciki. Dan lokacin da ya takura kansa da zuwa gidan CID ɗin da aka sa shi. Umma ne ta zauna da shi ta fahimtar da shi komai. Da yake inda ta faɗa abu, to ko ba haka ba ne ya yarda kawai. Cikin ikon Allah kuma sai gashi ranar ya zo ya tarar da yaya na yi min tijara, shi ma Nazifin na yi min. Dama yana da ƙofar falo zai shigo ya ji duk abin da ke faruwa. Shigowar da bai yi ba kenan ya juya. A daren ranar ya kira ni ya ta bani haƙuri ya kuma lallashe ni, shi ma ya min nasa nasihohin. Har yake cewa zai bani jari sai na faɗa masa har yake cewa zai bani jari sai nake faɗa masa ai tuni Nazifi ya hana ni kowace sana'a. Wai in ba aikin gwamnati ba matarsa ba za ta yi kasuwanci ba, ta sa ake masa kallon ƙaramin mutum. Tunda ya shiga ya fara lallashi na da kalaman kwantar da hankali gami da nasiha mai ratsa jiki. Wallahi sai na ji tamkar abbana. Dama shi komai nasa na abba ne, hatta muryarsa wani lokacin. Cikin ƙanƙanin lokaci sai na ji raina ya fara washewa, aƙalla baƙin cikin Nazifi ya ragu. Bai bar ni ba har sai da ya sila da na saki murmushi mai sauti. Da haka muka yi sallama bayan na ce ya gaida su Yasmin da Ajmal, sannan na ajiye wayar daga gefe na. Har na ajiye wayar sai kuma na ɗauka na kira Umma ne. Ita ma hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba da ganin kiran nawa, musamman da ta ji ni ina kuka sosai. Sa'ida, me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma na aure zai ƙara, kuma bai faɗa min ba, tsabar bai ɗauke ni da daraja da ƙima ba a cikin gidan nan. Umma ni na gaji ni kam, na gaji, ba zan iya ci gaba da zama ba. Dan ban san da manufar da ya kullo auren nan ba. Ki cece ni Umma ni, kar su kashe miki ni da baƙin ciki. Daga ɓangaren Umma ni ta jinjina kai ta yi shiru, domin ita kanta lamarin ya taɓa ta. Ƙarin aurensa ba abun mamaki ba ne. Kawai ta yadda aka bullo da lamarin ne wajen ƙin shine abin ƙin sanar da ita shine abin takaici. Ta ya za a yi, ita uwa ce? To ya za a yi, ita uwa ce. Ba ta da wani kalami da za ta faɗa wa ‘yarta wanda ya wuci nasiha wanda ake dayi a kullum a kullum. Sai kuma ta kwantar mata da hankali. In a ce ma Abba ya sauko ne, to sai ta ce sai da safe, ta taho gida ta zauna ta rage zafi. In suka gama bidirin bikinsu ta koma in ‘yan uwan nasa sun bar gidan. Amma tabbas Nazifi bai kyauta ba ko kaɗan. Ita tsoronta ma kar su illata zuciyar ‘yarta, amma babu komai, addu'a bata bar komai ba ai. Tana yi mata za su kuma ƙara ɗagewa da addu'a akan hakan. Da kalamai masu daɗi da tausayawa mahaifiyata ta yi ta lallashina, tana bani baki tana nusar da ni fa'idar haƙuri da ɗauke kai da miƙa dukkan lamura ga Ubangiji. Da sannu komai zai shuɗe ya zama tarihi. Tun bayan gama wayarmu da Umma ne, na kwanta babu abin da nake yi sai hawaye. Hawayen da sai da ya ji kafilan da nake kwance. Ban san dalilin damuwata ba akan lamarin auren nan. Ai tun farko da yaya ta zo ta ci zarafina na saka wa raina muddin da ba haihuwa na yi a gidan nan ba. Ba fa zan huta da gori da cin mutunci ba. Aure kuma kamar Nazifi ya riga ya yi ne, na san da wannan. Dan da hankali na ai da tunani na take-takensa kaɗai sun isa su sanar da ni hakan. To da yake dai kishi halitta ce a jikin tsokar zuciya, babu yanda zan yi sai dai na yi ta addu'a Allah ya sauƙaƙa mu.
Sabon tozarci dai na san zan fuskance shi idan matarsa ta zo. Haka na yi ta faman lissafin yadda zan fara gudanar da sabuwar rayuwata a cikin gidan daga gobe. Kamar yadda na saba, cikin dare na yi salloli na kai wa Allah kukana. Karatun Ƙur'ani tun da na fara sai da na sauke izu 10 ina karatun ina kuka. Kuma kamar ɗaukewar ruwan sama haka hawayen idona ya ƙafe, babu sauran da ke son fitowa daga zuciyata. Wani ƙwarin gwiwa na shiga wanda ban taɓa jina a cikinsa ba, dangane da abin da na ƙudurta a raina. Washe gari da safe ban farka ba sai wajen ƙarfe 10 na safe, duk da ba baccin daɗi na ba. Lababatu dai ta leƙo wajen takanas, ta ce Rumana ta fito za a kai su ƙunshi da kitso, tunda na mayar da ƙofar na rufe ban ƙara buɗewa ba. Duk da na ji an zo an buga, na yi baris da bugun. Shi kuwa dama yau ban shirya zan leƙa wurinsa ba sam, balle tunanin abin da zan shirya masa ya ci. Na yi wanka, na yi shiri na yi zama na a ɗaki, na kunna data na hau online don ɗeba kewa. Amma duk da haka can cikin zuciyata na ƙara yin babu daɗi. Ina cikin tunanin abin da zai faru tsakanina da su yaya. Idan na fita sai kawai ganin yaya na yi ta shigo cikin ɗakin babu sallama tana banka min uwa harara. Ban san garin ya aka yi na mance ban saka mukulli ba, don ni ƙudurin da na yi yau cikinsu babu mai gani na. Kirjina ya buga, na sauke dogon numfashi kafin ta yi magana cikin sanyin jiki kuma a tsorace na ce, "Ina kwana?" Ta zuba min ido wajen kallo na da cewa, "Dan da ban kwana ba za ki gani ne tsaye a gabanki? Wato ke baki da mutunci ko? Wuyanki har yayi riƙar da gari zai waye ki saukowa ki dafa mahaifiyar mu abinci. Saboda baki da tarbiyya, baki san darajar iyaye ba. Idan uwarki ce zaki hana ta abinci ko da ita ta saka aka yi miki kishiyar?" Kaina a ƙasa na ce, "Dan Allah dan Annabi kar ki ƙara sako mahaifiyata, ki yi komai a kaina ni ɗaya." Ai kuwa kamar tana jira. Ta yo kaina a fusace. Za ta mare ni, na yi saurin riƙe hannun da ƙarfin da ban san ina da shi ba. A hankali na sako na tsaya gabanta ina kallon cikin idonta na ce, "Kin bani shekaru sama da 15. A haife kuma kin haife ni. Ba iya aurar da kamata kika yi ba, har da jikoki kina da. Bai kamata a ce da girmanki kina dabi da 'yar cikinki ba, kuma matar ƙaninki. Ko ma in ce matar ƙanin ƙaninki. Kamar hakan abun kunya ne a gare ki. Don haka na roƙe ki ki ja sauran guntun mutuncinki da nake ganin ki da shi. Kar ki yi saken da zan bi ta kansa in taka in wuce. Ba na sauran rama abu. Ina da haƙurin shanyewa, amma duk ranar da tura ta kai bango, babu wanda zai ji daɗi na. Ba zan so in gwada miki a yanzu ba, saboda darajar yar da ke hannuna. Wato ƴarki." Kallona take yi cikin tsananin mamaki. Sai kuma ta harzuka ta ƙwace hannunta da nake riƙe da shi tana faɗin sai ta yi min dukan daga wanda ya tsaya min. Hargayenta ya janyo hankalin 'yan ƙasa, sai ga su yuya guda kamar za a yi yaƙi. Suwaiba matar yaya babba ce, ta riƙe ta tana ba ta haƙuri. Ita kuma cikin huci take faɗin, "Bar ni Suwaiba in daki yarinyar nan ta gane annabi ya faku. ‘Yar cikina ta yi min rashin kunya in ƙyale ta? Idan ban sa Yahaya ya ɓaɓɓalla ta ba shegiya nake, sai dai a yi duk shari'ar da za a yi. Kamar ta fa, kamar ta nawa na shayar da wannan nonon." Ta faɗa tana nuna nononta da kuma juyawa ta kalli Fati ta ce da ita, "Ke, sauka kira min su Mardiya, ni ba zan iya da ita ba sai dai ‘ya'yana." Koɗar ban nuna mata tsoro ba. Ina tsaye yanda nake ƙeƙam. Su ka sai faman haƙuri suke bata. Ni ɗaya abu ɗaya kawai na sani, ba zan da ku ba, kuma ba zan yi duk abin da za a saka ni ba sai idan na ga dama. Nazifi ne ya shigo, duk kuma sai suka ja da baya suna ba shi wuri. Ya kalli yayan yana ce mata, "Me yake faruwa?" Daga tambayar kuma sai ta kama balbale shi da masifa. Ai ya bari na raina ta, na raina su gaba ɗaya, ba na ganin su da ƙima. Ƙarshe ma rashin mutuncin nawa har ya kai ga kan mahaifiyarsu. Shi kuma da bai san darajar uwarsa ba ya bar matarsa na barin uwarsa da yunwa. To ko ya ɗau mataki, ko kuma ita ta ɗauka da kanta. Shi kuwa cikin girmamawa ya shiga bata haƙuri, kana ya juyo gare ni nima ya ce na bata haƙurin. Ba dan raina ya so ba na ce ta yi haƙuri, kana suka fita a ɗakin suka bar mu. Tun bayan fitowarsu ban kalle shi ba, na nemi wuri na zauna. Ina jin kallonsa a jikina wanda nake hango fuskarsa ta cikin madubi na shaida tsananin ɓacin ransa. Can yayi nisa ya ce da ni, "Me ya hana ki yin girki?" Kai tsaye na ce da shi, "Saboda bana jin yunwa." "To idan ke ba kya jin yunwa, sauran mutanen da ke cikin gidan fa?" "Wanda nauyin dafa masa ke kaina ma ban dafa na bashi ba." "Kina nufin me kenan, Sa'ida?" "Ina nufin mijina ma ban dafa na bashi ba, balle wasu da hakkin ci da su ba a kaina yake ba, ko na mai gidan. Wanda ya damu da ya ci ai ya san hanyar kicin ko? Har da mahaifiyar tawa." Na yi shiru ban ce masa komai ba.
Ya ɗaga murya da ke shaida ɓacin ransa ya ce, tambayar ki nake yi, har da mahaifiyata ma sai dai ta shiga kicin ta dafa da kanta? Shiru na yi na ƙi cewa komai. Ya yi ƙwaƙwafa yana jijjiga kai kafin ya ɗauko waya a aljihu. Bayan wucewar sakanni da basu wuce 10 ba na ji yana faɗin, ki yi haƙuri Hajja, zan takura ki. Kamar yadda na faɗa miki ne. A ɗazu na kasa yin shiru saboda abubuwan da Sa'ida ke min a gidana. Ba na so a zo ga matakin da kowa ba zai ji daɗinsa ba. Ta san me ya faru a baya. To ina tausaya mata, shi yasa ba zan mayar da ita gaban kaka ba. Don har yanzu tana kan hukuncin Abba da ya yanke mata na rashin zuwa gida. Amma hakan bai sa ta gyara abubuwan da take ba. A yana cewa Hajja na zuba masa ido. Idan na sa mamaki a matsayin kallon da nake masa, tabbas na yi wa kalmar rashin adalci. To shikenan, gata. Ya miƙo min wayar na karɓa ina kallon sikirin ɗin da ke ɗauke da sunan yayar mahaifiyata Hajjo. Ƙirjina ya buga, na rintsa ido na sa wayar a kunne. Ina ga dai hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya shiga tsakanina da kowa na tukunna. Ita kuma ko me ya haɗa ya faɗa mata oho. Kai, namiji ƙayar ruwa. Baka san da ita ba sai ka taka. Kamar yadda ban san da wannan ɓoyayyen halin na Nazifi ba sai a yanzu da duniya ke gara masa. Hajja ta katse sallama take ce min, ke kuma mijinki yayi ta kai ƙarar ki hakan kika zaɓar wa kanki Sa'ida? Na rantsa ido ina jin zuciyata na bala'in matsewa. Muryana a hankali kuma a raunana ce da ita, ba haka ba ne Hajjo. Ki yi min alfarma tsayawa ki ji bakina. Kar ki yanke irin hukuncin da suka ka. Murya ta ɗaga wajen dakatar da ni da cewa, dalla ta rufe min baki. Wani irin iskanci ne da rashin sanin darajar iyaye yasa zaki ki dafa abinci ki ba uwar miji? Dan ubanki da bata haifa ba har kya gan shi ki ce kina so ki aure? Wawiya kawai. Idan biki bi uwar mijinki ba, ta ina zaki kama mijin naki a tafin hannu? Ko haka kika ga matan yayinki nawa mahaifiyarki? Ba gida guda suke ba, amma kullum da kwanon abincinta a gidan matar Sa'id. Kishiya kuma a kanki aka soma? Kaf cikin mu biyar da mahaifiyarmu ta haifa, wa kika ga tana zaune ita ɗaya in banda mahaifiyarki? Kuma ƴan uwanki Samira da Husna duk ba kishiyoyi ne da su ba? Kin taɓa zuwa kin ga wacce kishiya ta zauna a kanta? Ko kin taɓa jin wata cikin su mijinta ya kai ƙararta akan kishiya? Sai ke saboda sakarci da shashanci zaki ba ɓata rawarki da tsalle? To ki shiga taitayinki wallahi. Kar na ƙara jin makamanciyar magana irin haka ta kin hana uwar mijinki abinci. Ita kan ko ce ta ki kwanta ta bi ta kanki, ai kya kwanta ki ta bi ta kanki, biyayya dole. Saboda haka yanzu muna gama wayar nan da ke, ki wuce ki girka abinci ki kai mata tare da bata haƙuri, kina ji na? Na ɗaga kai kamar ina gabanta na ce, zan bi umarninki in ya ce kike ce insha Allahu. Sai kuma ta kama yi min faɗa sosai akan rashin bashi haƙƙinsa da nake yi. Shi ko kunya kai mata wannan ƙaran ma bai ba. Tana faɗan tana haɗawa da aya da hadisi. Har ta gama kana muka yi sallama da ita bayan ce min da ta yi tana nan tafi nan da anjima. Za ta zo in gwada mata kalar iskancin da nake yi tunda har an iya kai min akwatuna na watso su waje. Na miƙa masa wayarsa suka ci gaba da magana da ita. Ina ji tana ce masa, ka yi haƙuri Nazifi. Na dai yi mata faɗa. Idan ta ji ta gyara shi kenan. Idan kuwa bata gyara ba kanta ta yi wa kuma ba kowa ba, kuma kanta ta wulaƙanta. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai a jiraye mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za mu ta ci gaba da kayawa. Kar a manta a danna mana likin tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 17. Ta girgiza kai tana faɗin, a'a Anti Sa'ida, ba zan ja miki magana ba. Ya ce ta aiko ni wai.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da.